Kama kubital lazina, za a ƙasƙantar da su kamar yadda aka ƙasƙantar da waɗanda suke kafin su, fi mukhalafatihim, cikin saɓawar su manzanninsu. Wa qad anzalna ayatin bayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi wato bayyinatin, wato masu bayyana wato shiriya ko kuma nuni akan gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Walil kafirina azabu muhin, azaba wulaƙantacciyar azaba ta tabbata ga kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Yawma yab'asuhumullahu, a ranar da Ubangiji zai tashe su jami'an baki ɗaya, huwa yawmal qiyama, ita ce ranar alƙiyama, fa yunabbi'uhum bima amilu, kuma ya ba su labari da abin da suka aikata. A hasahu Allahu, Ubangiji ya ƙididdige shi, wa nasuhu, kuma bai manta shi ba. Wallahu ala kulli shay'in shahidun, Ubangiji mahalarci ne akan dukkan komai.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara, shin baka sani ba, annallaha, cewa Ubangiji, ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke sammai kuma ya san abin da ke ƙasai. Ma yakunu min najwa thalathatin, bai kasancewa ga mutum uku su yi nufin gani su sani, illa huwa rabi'uhum, face shi Ubangiji shine na hudunsu. Idza tana.